Har yanzu aikin construction ya biyo ta babban masallacin da ke Abuja, wato National Mosque. Kuma labarin da yake yawo shine wai Minista Wike ya ba da umarni da a rushe wannan ɓangare na wannan masallaci domin a gina wannan titi. Kamar wace gani, asalin labarin ya fito daga Daily Trust ne, a inda shi ministan ya umarci injiniyan da ya magana da shugabannin masallacin akan yana so ya ji iyaka adadin kuɗin diyyar wajen. Kuma kamar gani a ƙasa, domin wani ɓangaren na jikin masallacin ya biyo ta hanyar titi da ake so a faɗaɗa. Kafin ka ce mene, labari ya riga da ya zagaye gari. Duk inda ka zagaya, mu ba mu yadda a rushe masallaci ba, masallacin da ya haura shekara da shekaru bai taɓa hawa kan titi ba sai yanzu, kaza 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 kaza. Wasu mutane suna cewa ba a isa a rushe masallacin nan ba wallahi, wasu kuma suna cewa daman halin shi ne, ya taɓa yin makamancin haka sanda yana gwamna a Rivers State. Surutu ya yawa, kwatsam sai ya fito ya magana yake cewa shi fa daman bai niyyar rushe masallacin nan ba, kawai tambayar kuɗin diyya yayi. Amma abin tambaya a nan shine, babu rami, me ya kama maganar rami, me ya kama maganar diyya? Yanke muku dogon labari ya koma gajere, makusantan sun ce yanzu masallaci a nan daren da ba za a taɓa komai daga.